Yi ma mutanen nan suke mana wannan abin? Me aka yi ma gwamnati? Wani laifi ne arewacin Najeriya ɗin nan yayi da ba za a iya yin komai ba, ba za a iya magana ba? Duk sarakunan nan shiru kake ji, ba wanda zai yi magana. Daga cikin malamai ne ake samu wasu fito su magana, su ma suna shafa ma wuyansu jini don baya ko komai, suna shafa wa wuyansu jini ne su fito su yi magana. Sarakunan nan kaf yanzu ba su kai matsayin da za su zauna su yi mitin su tinkari shugaban ƙasa ba gaba ɗaya. Abin da ake yi ma North East, tsakani da Allah, ko Northern Nigeria za mu iya cewa abin da ake, ba za a iya yin komai ba, ba abin da za a yi, shikenan haka za mu zauna. Kuma a yanzu hakan ɗin gwamnoninmu duka suna haɗa baki suna cewa abin da kawai shugaban ƙasa yake so shi za su yi ma a zaɓen. Kamar ma zai ma aiki a maida Najeriya wa one party system. Babu wani wanda ya isa ya fito ya yi magana. Duk wanda ya fito ya magana sai a haɗa shi da wasu mutane a kama shi. Shi kenan haka za mu zauna, an ɗaura mana igiya, bayi kawai, raƙuma da akala, sai a yi ta ja kawai sai bi. In wasu sun ga dama su yanke biyar ko 50 ko 30, su harbe su su kashe, kuma a sake ci gaba kuma. Haba jama'a, haba. Jini ya dawo kamar abin nan, kamar an kashe fara. Jama'a, kamar an kashe fara. Wannan abun ya yi yawa, wannan abun ya yi yawa. Kuma ga shi nan yanzu haka a zo lokacin zaɓen za ka gani haka, kuma za ku yi ta karɓan Indomie. Sai ba abin dariya ba ne, abin da ya kamata kai kuka ne wallahi. Saboda duk abin da kake ji akan wani zai dawo kanka ne. Wanda aka kashe shi an gama da shi, yanzu saura kai ne da kake da rai, to kai ake hari kuma duk. Ba abin dariya ba ne. Abu ne wanda ya kamata kai kuka da kanka, saboda ga rayuwar yadda take. Kuma in dai baka zama wa ma baddalu tabdilan ba, baka canza ba akan bin Allah, to gara ka mutu baka ga wannan kaskancin ba. Amma mace uwar wani ne, matar wani ne, ko kanuwar wani ne, ko yar wani ne, su ake ma wannan. Manyan mata a kama su ana musu tsiraici, sa su su cire hijabi, ana dukan fiskansu da bindiga. Haba jama'a, haka za mu yi ta zama wannan takaici, da shi ake kwana, da shi ake tashi. Dole ka samu rashin lafiya a zuciya in dai kana kishin wannan al'umma. Wallahi dole ka samu wani abu a cikin zuciyarka. In ka ga baka kishin wannan al'umma, lafiyar ka kalau ba kishi. Amma in dai kana da abun nan, dole ji wannan abu ba daɗi. To, kuma kamar hakan ɗin ake ta neman, hakan za a yi ta tafiya, ba wani abu. Kawai shi kenan mutum ya je ya zuba yar shinkafarsa, ya foton kansa, ya manna a buhu, shi kenan ya ta raba muku, wannan shine sakamako kawai. Allah ya sauke. Na'am, karanta mana malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce muminai sun rabauta da samun gidan aljanna, kuma su ne a cikin sallar su suna khushu'i. Jiya mun ba da maratib na wato na alkhushu a cikin sallah. Mun faɗi matakai na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. A na hudun ne muke ta bayani.
Mun tsaya akan wata magana da wani bawan Allah ya faɗi, ya ce a masallacinsu ne ga wani saboda rashin kushu'i yana lissafin rasidan da ya saro kaya a cikin sallah, kuma har ya nuna cewa an samu faɗuwa, sannan ya miƙa ma yaronsa, duk a cikin sallah yake sallah, ya manta ma da sallar yake. To, wannan wace irin rafkana ce? Haka muka yi magana. Shi yasa Mala yake cewa fallahul musta'an, Allah shine abin taimako. Nan muka tsaya. Mala ya ƙara ba da wani misali, ya ce wa akhar, wani kuma daban, tarafu hadi'an, za ka gan shi ya yi shiru, wato ya samu alhada'u, shine irin nutsuwan rai ɗin nan, amma tana wani tunani daban. Don za a ga mutum wani lokacin ya yi shiru ko ya yi shiru, amma kila ba abin da yake kai yake tunawa ba, wani abu ne ya saka shi shiru. Ya ce sakinan, za ka gan shi shiru. Fama in yukabbiru hatta tabda yadahu bil abas. Ya ce har lokacin da za ka gan shi ya yi kabbara, ya fara sallah kenan, ya ce to sai ka ga hannayensa suna ta wasa, wato ya taɓa nan, ya taɓa nan, ko kuma ka ga yana wasa da gemun shi, ko kuma haka kawai sai ya rinka kallon agogon shi, duk a cikin sallah. Duk waɗannan suna faruwa. Ka ga mutum shiru, amma sai fara wasa ko da rigar shi, ko da hannun rigar shi, ko da gemunsa, ko da agogonsa, ko da wani abu. Kenan yanzu ya mamanta da tsayawa gaba ga Allah, ya shiga tunanin wani abu daban. Malai ce walau khasha'a qalbuhu, da zuciyarsa ta samu khushu'i. Waye ne wannan? Kaga rashin khushu'in kenan ko? Ko ba shi ba ne? Bari mu jira ka ka gama. Ku gaya masa ya ƙare maganarsa. In ya gama sai ya gaya muku, ku gaya mana. Bai gama ba ko? To, kuna ganin bai kamata a karɓi wayarsa ba? In waya yake yi? Waya yake yi ko? Na? Malam, da Allah, don girman Allah, kar a sake haka. Muna roƙo. Wannan ba daidai ba ne, kuma babu ladabi a ciki. Ba ni za ka yi ma ladabi ba, Allah za ka yi ma ladabi, saboda littafinsa ake karanta. Duk da in mun gaya ma wannan maganar ranka zai ɓaci, amma kuma ita ce gaskiya. In Allah ya buɗe ma zuciya ka fahimci abin da muke nufi, ka yi ma Allah ladabi. In kuma bai buɗe ma zuciya ba, shaidan ya ziga ka. Duka yana faruwa. Zamala ya ce walau khashi'a qalbuhu, da zuciyarsa ta yi khushu'i, la khashi'a jawarihu. Kaga kamar fa gabar kamar ma da shi ake magana. Da zuciyarsa ta yi khushu'i, ya ce da gaban sa za su yi khushu'i. Amma za ka ga yana wasa da gemunsa, yana wasa da agogon shi, yana wasa da wasu abubuwa a cikin sallah. Shi yasa sai ci gaba yake cewa fala yaghurrannaka wuquful musallin, kada tsayuwar masu sallah ya ruɗe ka. In kaga an yi safu kawai an tsaya, kada wai wannan ya ruɗe ka, in ji malam. Mutajawirina fi saffin wahid, ka gamsu sun yi layi a safu guda ɗaya. Yace kada wannan ya ruɗe ka, zukatan kawai ake magana, su ake son a gane me suke ciki. Yace amma tsayuwar sahu, watakila wani in ya tsaya maka kai ka ce ma abun haka yake. Fa innahu qad yakunu bainahuma min at-tafawut fil ajr. Yace duk waɗannan safun da kake gani sun sha bamban, wasu sun tsere ma juna a cikin lada, kama bainas sama'i wal ard, kamar yadda tsakanin sama da ƙasa suke. Mutane idan sun yi safu a sallah, to yadda khushu'in su yake, wasu sun tsere ma wasu wajen samun lada, tsiran su ya kai Tsakanin sama da ƙasa, amma kuma gashi a tsaye a jiki da jiki suna manne da juna, saboda kowa yadda khushu'insa yake haka darajarsa take a wajen Allah a cikin sallarsa. Wa qad qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah yayi magana, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa wa innar rajula, ya ce lallai mutum, la yansarifu, zai juya, wa ma kutiba lahu, ba abin da aka rubuta masa a cikin sallarsa, illa 10, darajar da ya samu 10 ne. Kuma gashi an ce in kai ta cikin jama'a kana da daraja nawa? To yanzu ka faɗi nawa? Ka yi fas kenan a cikin 27, ka samu 10, ba ka yi fas ba. To nawa ne zai zama fas? 13.5 shine zai baka fas. To yanzu baka yi fas ba kenan. Manzala ne kuma ke gaya ma haka, ya ce wa inar rajul, lalle mutum, la yansarifu, zai juya ya sallame da sallarsa, wa ma kutiba lahu, ba abin da aka rubuta masa, illa 10, 10. Kaga kenan wani malami ne yake wannan makin? Malaminka a jami'a? To waye malamin? Mala'iku ko? To kaga su kuma ba yadda za a yi kai ta bin su kana cewa kai dan gidan wani ne, ba zai yiwu ba. Ko kuma kawai kai ta bin su kana cewa daga GRA fa na fito, ko kuma kai baka san gidan honorable ba ne, ai daga can nake. Za ka yi wa mala'ika wannan? To me ya kamata ka yi kenan? Sai ka gyara. Ya ce wani kuma zai zama ba zai juya ba a cikin sallar, abinda zai samu shine 9. An sake komawa baya. Ya ce wani ko zai juya a cikin sallarsa, babu abin da zai samu sai 8. Wani kuma annabi ya ce 7, wani 6. Ya ce wani kama 5 zai samu. Ya ce wani kama, wato in an kasa sallar kashi huɗu, 27 in an kasa kashi huɗu nawa zai bayar? Ina masu lissafi? 6.5 ko? Zai ba da 6.5. To 6.5 ita kuma ya ce za a kasa ta kashi huɗu sai a bashi ɗaya. Nawa kenan zai samu? Shida, shida ka raba ta huɗu, 2 kenan zai samu. To ba zai kai ma hakan ba. To akwai kuma wani an yi sallar tare da shi, shi kuma idan ka raba shida kashi wato huɗu aka ɗauki ɗaya, to shi kuma wannan kashi ɗayan sai a raba shi kashi uku, shine darajar da zai samu. Ya ce kuma duk a masallaci ɗaya ake sallar. To kaga kenan ka daina mamakin abin da wasu suke yin an shiga masallaci. Wataƙila tsautsayin wannan ɗaya bisa shidan da zai samu shine a sake kashi ɗaya bisa shida, a kasa shi kashi uku sai a ba shida. Nawa kenan? Na rabin 0.1 kenan fa, 0.5 haka zai samu a sallar, ana ba da 27. Kaga wannan lissafin, ka san watakila tun baka koyi 0.5 din ba, shi annabi ya gama lissafin ya ba da shi. Kuma abin da ya jawo shine rashin khushu'i. Jama'a, mu shiga hankalinmu wallahi, mu tausaya ma kanmu. Wannan hadisi yana da martabar hasan. Ji tausayin kanmu. Wa hadha, mala ya ce wannan hadisin ya zo ya nuna, ya dullu ala anna al-khushu'a, cewa shi khushu'i, ya tafawatu, yana tsere, fil qulubi, a cikin zukata. Wato kenan bi hasbi huduriha wa ta'zim lillah, Kowanne ana ba shi makin ne gwargwadon yadda khushu'insa yake, yadda ya halarto a cikin sallah, da kuma yadda zuciyarsa take kallon girman Allah a cikin sallah. Kowa da haka ake makin ɗinsa. Wa bi miqdari hadha tafawut, da gwargwadon yadda wannan tseren yake, yakunu tafadulun nas, haka kuma Allah zai fifita tsakanin mutane. Wanda ya samu 0.5, darajar sa ba za ta kai wanda ya samu 27 ba a wajen Allah, kimarsa ko za ta zama ɗaya? Amma fa limamin su ɗaya, kuma masallacin su ɗaya, kuma tare suka yi ruku'u, tare suka yi sujjada, amma bambanci ake samu saboda khushu'i. To kowa sai ya yi ma kansa hisabi, ko kowa ya hukunta kansa. Kuma ya ce haka abin yake fil qabul, wajen karɓan aikin. Saboda akwai wadda zai jarrabawa, idan makin 27 ne ake bayarwa a takardar gaba ɗaya, yanzu ya zo ya samu 0.5, yanzu malamin zai karɓe shi? Kuma malamin zai saka shi cikin wasu waɗanda za a kula da su? Babu ai. Irin wannan kama watakila duk lokacin da sakamako ya fito na ƙarshen shekara, watakila ba sa ba koransu za a yi a jami'ar. Da wuya kaga cewa sun tsira, za a kore su ne kawai. To sai ka kaddara yanzu a wajen Ubangiji ne kuma aka kore ka, saboda makin ɗinka bai kai komai ba. Don 0.5 kaga bai kai ɗaya ba ma, bai kai ɗaya ba. Wa fi raf'i darajat, ya ce a cikin karɓan aikinka haka za a yi maka, kaga da wuya aikinka ya karɓu, haka ne. Wa fi sawabi, ya ce a cikin lada ma haka aikinka zai zama, da wuya ya karɓu, haka ne. Wa fi raf'i darajat, ya ce haka kuma a cikin ɗaukaka darajar masallacin nan ma da wuya ka karɓu. Abu na uku kenan ko? Abu na huɗu shine ya ce wa haɗu sayyi'at, wajen kankare kurakurai nan ma haka zaka zamanto 0.5. Wannan hadisin abun tsoro ne, yana ba wa mutane tsoro. Ya haɗe kan wasu abubuwa. Na farko, fifiko baka da shi a cikin mutane. Na biyu, karɓan aikin kana namba ta abin nan 0.5 ne. Sawab, lada, nan ma kana wannan matsayin ne. Uku kenan. Daga daraja, nan ma a wannan gurin kake. Kankare maka kurakuranka, na biyar kenan, su ma a wannan ɓangaren kake. Ina matsayinka yake? Na akwai matsala fa, wallahi akwai matsala. Sai dai kawai kai ta addu'a da tuba, komawa wajen Allah. Mala ya ce ya kai masoyi musulmi mai saurare, kaifa nakhsha'u fi salatina? Yace to in haka ne, yaya za a yi mu samu khushu'i a cikin sallar mu, tun daga asarar da take bayyanuwa? Ya kamata kowa ya ɗauki mataki ko? La shakka, ya ce ba makawa, anna lil khushu'i asbabun kathira, cewa khushu'i yana da sabubba masu yawa. La yattasi'u al maqamu li zikriha, ya ce yanayin da muka samu kanmu ba zai ba mu time ɗin da za mu iya ambaton su ba. Amma shi a wannan gurin yana ganin ahabbu ko ahammu, mafifitan abin da ya kamata mutum ya fara kula da su shine wato a cikin cewa sallarsa, an yastash'ur qalbul musalli alwuqufu bayna yadayi khaliqihi. Abin da ya kamata ka rinka filin a ranka lokacin da ka tsaya, cewa sai ka rinka halarto ma zuciyarka yanzu kana tsaye ne a gaban Allah mahaliccinka. Wa azmati man yunajihi, kuma ka rinka halarto da girman wadda kake ganawa da shi.
Fa innahu, domin sha'anin abun yadda yake, mata mastash'ur zalik, duk lokacin da kake jin haka, to khasha'a fi salatihi, mutum zai ji khushu'i a cikin sallarsa. A duk lokacin da ka zo sallah ka tuna kana tsaye gaban Allah mahaliccinka, haka kake fiskantowa a ranka, to za ka yi tawadu'i. Wa aqbal alaiha, kuma kana fuskanta ne zuwa ga Allah. Wa sakanat jawarihu fiha, kuma sa'annan gabanka suka yi shiru, suka nutsu a ciki. Wastahaqqa al-madih al-Qur'an, sannan sai ka cancanci kirarin Ubangiji na Alqur'ani da yake maka: qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wannan zai zo maka a rai yanzu kana jin dai kam ko ba komai, wannan sallar dai kayi wani abu. Wa min al-umur al-mu'ina, yana daga cikin al'amari da za su taimake ka alal khushu'i, akan wato abin nan khushu'i a cikin sallah, ifragun nafs, shine ka wofantar da ranka akan me? Min al-mashagil, da duk wani abin da zai shagaltar da kai, ka cire shi, ka wofantar da shi, ka yi watsi da shi. Inda dukhuli fi salah, lokacin da zaka shiga sallah, ka cire komai a yar matarka, yar budurwarka, yar shagonka, yan salary da za a biya ka, ko ana layin karban salary, ko wani abu mai kama da haka. Duk abin da zai shagaltar da kai, ka yi kokari ka cire shi, ka wofantar da zuciyarka daga tuno shi. Wataƙila minti 5 zuwa 7 sun ishe ka ka'idar da sallah, sai ka koma, ba wanda ya hana ka. Shi yasa ma Allah ya ce in ka gama sallar fantashiru, ku tafi kawai ku ta nema. Amma dai wannan lokacin ya zama ka yi ma abin nan, ka yi ma Allah shi. Za ga wani har so yake a ɗauke shi foto yana sallah, kuma daga ya sallame sai ya cilla a duniya, irin wai gashi yanzu haka. To sai me? Duk wanda kake nuna ba a duniya ba mai baka lada ko na sisi, wallahi ko sisin kwabo ba mai iya rubuta maka lada. Wani ma za ka ga ba wai wannan sallar da ake yin ta sau biyar ba, duk da cewa ita ce babbar ibada, wani kuɗinsa zai biya ya tafi har Makka, ya je umra ko ya je aikin haji, amma yana ɗawafi ana ɗaukansa, in ya gama sai ya cilla wa mutane. Wani ma sai ya kira wani mutum ya ce yana babin indararo. To indararo sai me? Cikin babin aikin hajji da ake ta cewa ga guraren da ya kamata ka tsaya, akwai indararo a ciki? To kaga ma shaidan yadda yake maka, muhimman guraren ma baka iya tuno su, sai gurin da kawai in an yi ruwan sama yake kwalalar da ruwa, wai shi kake magana a kansa, saboda jahilci irin naka, ko kuma saboda shaidan ya same ka. Ya kamata ma a ce in nunawa za ka yi, kace ga ka a Muƙamu Ibrahim, ko ga ka a Hajarul Aswad, ko ga Rukunul Yamani. Amma yanzu kana bidiyon kanka ne, ina indararo, gurin zubar ruwa kenan fa. Ba malam, eh, shedan wato malam ba inda baya abin nan ɗinsa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka cire duk wani abin da zai shagaltar da kai, ka yi ƙoƙari. Ko ba wanda ya hana, ko da yake yanzu na ji an ce Saudiya za ta fitar da dokoki, haka ne ko? Za ta fitar da dokoki na ɗaukan foto a gindin Ka'aba da wane ne wane ne duka, wanda in kai za su kama ka, kuma haraji za ka biya. Mu dai wannan ya mana kyau, in kai bai ma bai, mu ya mana. Da ko umran nan da na je, na gaya ma wani mutum yana ta yi yana abin nan ɗinsa, sai muka yi kicibis, muka yi kicibis. Da na ce, to yanzu wannan aikin nawaye? Ya ce na Allah ne. Na ce, to me yasa kai hoto ka nuna ma wani? Ya kamata ka bar ma Allah ne. Sai ce, eh, gaskiya fa. Na ce, ka fara hankali kenan, ya fara fahimta ne ai. Na ce, to amma ka ga yanzu misali wannan aikin in zai ɗauke ka minti 30 ko minti 20, to kar ka saka kowa a ciki sai Allah. Amma in ka gama aikin, kai addu'o'in ka gama komai, tunda suna bari a ɗau hoto, sai ka ɗau hoton, shi baya cikin ibadar da kai. Amma ibadar fa yanzu tsuranta ita kake nuna ma wani. Wancan dan Allah ne, kai masa kayansa. Shi yasa mala yace yana daga cikin abin da zai taimake ka wajen samun khushu'i ifragun nafs min al mashagil, ka for a wato ka wofantar da ranka daga duk wani abin da zai shagaltu da kai. Fahawil ayyuhal muslim, kai muhawala ya kai musulmi, Allah tadkhul ila salati, kada ka shiga zuwa sallah, wa anta mashghulul bali, wato alhali albalu naka shine tunaninka ko rayuwarka tana cikin shagaltar wani abu. An gane ko? Mushtatul fakr, ka zamanto ko mushattitul fakr alfikir, ka zamanto kana mai rarrabuwar tunani. Saboda Annabi ya kore maka irin waɗannan abubuwa, shi yasa yake cewa lokacin da za ka tada sallah sai aka zo da abinci. Ko Annabi ya cewa yi kar ka shiga sallar, tsaya ka ci, saboda idan baka ci ba, wala Allah in ka tada sallah sai ka tuno. To kaga dan a kawar maka da wannan, a sama maka khushu'i, sai Annabi ya ce to in an kawo abinci, kaga bai hana ka cin abincin ba, amma illar abincin in baka ci ba za ta bayyana a cikin sallah. In baka yi sa'a ba, tunanin abincin ya jawo maka kabli ko ya jawo maka ba'adi, saboda kana tuna shi. Hakanan ya ce idan kana jin fitsari ya matse ka ko bayan gida, kar ka shiga sallah, je ka yi, saboda ka samu nutsuwa da ka fita daga wani tunani. Haka ne ya ce haka duk wani abun da yake da zane, idan zai shagaltar da kai, kawar da shi a gurin sallarka. Wai mai Annabi yake tanada maka? Khushu'i yake tanada maka. Kaga shi riga aka bashi mai ado, wacce ta cika ado, nan fatsau, nan fatsau, nan rambatsatsau haka, ya yi sallah da ita. Haka da ya haƙura ya sallame. Yana sallamewa a gaban sahabban ya cire rigar, ya ce a kai ma wanda ya bashi rigar ya canza masa da wata, don wannan tana bijiro masa a sallarsa, baya so. To wasu rigunan kuma kai ka san daga ganin su ka san za su ja hankalin mai shi. Haka ne? Ba a ce kar kai ado ba, don hasali ma khuzu zinatakum ne. Yawa, ba wanda ya hana. Amma in ka san zai shagaltar da kai yadda Annabi ya tsoratar ma kansa, ka san kuma dai Annabi ba wani tunanin da zai zo ya shagaltar da shi, babu shi. Amma duk da haka dan ya koya wa mutane darasi ya wannan. Malai ce wa awwid nafsaka, ka sabar ma da kanka, an tu'ajjila tafkir fi umurika dunyawiyya ila ba ba'da salah. Ka yi ƙoƙari ka jinkirta duk wani tunani da zai shagaltar da kai akan al'amarin duniya. Yi ƙoƙari ka tura shi bayan ka yi sallah, amma kada ka saka shi wato cikin sallah. ولهذا جاء في الحديث أنس رضي الله عنه, saboda haka yazo a cikin hadisin Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa idza hadara al-asha wa uqimatis sala fabda'u bil asha. Idan aka halarto da abinci kuma gashi an tsayar da sallah, an yi iƙama, sai kawai wani ya zo da tiren abinci. Ga faliman yanzu an yi iƙama, saura kawai a ce Allahu akbar, sai wani kawai ya zo da tiren abinci da nama da komai. Sai aka ce to a bar sallar sai an cinye abincin. Domin wani yanzu yana kallo da nama katon tire haka an zo da shi za a yi sallah, kuma liman ya ƙi tsayawa, Allahu akbar. Ai ina jin rabin sallar wannan, musamman in an zo buɗe baki ne. Ko bai kace? Ko hakan ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Saboda haka to a dakata a ci abincin sannan a yi sallah. Annabi ya ce fabda'u bil asha, ku fara dame da abincin. Na uku daga cikin min al'umuril mu'ina alal khushu, daga cikin al'amarin da za su taimake ka wajen yin khushu'i a cikin sallah, an gane, annazuru ila makani sujud, kallonka ya zama gurin sujada kake kallo. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka. Li'annaka, wato ya ce kai bidhalika tuqayyidu aynayka anil haraka wal inshigalu bima hawlak. Yace da ganin gurin sujjada da wannan za ka dabaibaye idanuwanka daga barin motsi. Idan gurin sujjada kawai kake kallo, to idanunka ma ka masa dabaibayi, ba inda zai kalla sai gurin sujjada.
Sannan harkarka da motse-motse duk za su zama to da sauƙi, saboda iya gurin sujjada kake kallo. Kuma wannan zai sa ya shagaltar da kai, ya tsare ka daga barin shagaltuwa na abin da yake gefenka, tunda yanzu gurin sujjada kawai kake kallo. Yana taimakawa wannan. Wasu ma malaman suna ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin sallah, ka rinka kallon wurin sujjada, domin yana maka maganin abubuwa. Na farko, idanunka ba zai yi iddila'i zuwa wani guri ba, dama ko hagu ko gaba can, gurin sujjadar kawai. Idan wannan ya faru ko idanunka ya zama haka, to motsin jikinka ma zai yi sauƙi. An gane? Shagaltuwarka da wanda yake gefenka shi ma zai zama da sauƙi. Yana daga cikin al'amuran da za su taimaka maka alal khushu'i, ka samu khushu'i, wal matlubu, da kuma abin nema, fi salati, a cikin sallah, adamu tahrikil a'dha, ka daina motsar da gabanka, sai dai ka tsaya kyam haka kamar wani katako. An gane? Yawan motsin jikinka, ka motsa nan, ka motsa nan, zai iya baka rashin khushu'i. An gane? Yanzu misali zaka ga cewa watakila soja ya zama ko ɗan sanda ya zama odila na gwamna. Idan gwamna yana zaune, shi kuma yana tsaye, yana motsi? Baya motsi ko? Ya zama kamar katako. To inda zai shigo sallah kuma, watakila ya ta motsi motsin gabansa. Ashe kenan tsayuwarsa baya motsi da kuma kawai wanda ya zura ma idanu shine gwamnan ko shugaban, ko su kaɗai yake kallo. Wannan zai ba shi nutsuwa ga dukkan wani wanda zai zo da wani hari. Don za gama in irin wannan, wani in ya zo ko so yake gaisa da gwamna, sai ya hankali shi, saboda ya nutsu kuma ya gane, ya tsaya, ya kuma kame a wannan gurin. Gabansa ba su motsi saboda ya kame a wajen tsaya ma gwamna ko kuma shugaban ƙasa ko wani mai mulki. To yana daga cikin abin da zai taimaka maka shine ka tsaya babu motse-motsen gabbai. Wa minha al-yadani, daga cikin gabban hadda hannayenka. Wa huma, su hannaye ma su ne aksarul a'dha'i haraka, su suka fi sauran gabban kama motsi a cikin sallah. Haka ne? Saboda da su ake susa, da su ake taba baya, da su ake wane ne ko duka. Hannu ya fi motsi a cikin sallah sama da sauran gabbai ko? To kai ƙoƙari ka riƙe su. Allah ya ba mu dacewa. Yana daga cikin al'amuran da za su taimake ka akan kushu'i, an ya tadabbara musalli, mai sallah ya rinka tadabburi ma ya ƙuluhu, abin da yake faɗa, ya rinka tadabburin abin da yake faɗa min alƙur'ani, a cikin alƙur'ani, awil azkar. Shine akwai azkar ko subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, subuhun quddus rabbil malaikatu wa Jibril kaza ko. Ka kula da mai kake gaya ma kanka, ka yi tadabburi cikin ayoyin da kake karantawa. Ayan nan da ka karanta ta hana kaza, kana tadabburi, yana cikin abin da zai taimaka maka ka gane girman Ubangiji. To babbar matsalar wasu kuma shine ba su ma san ma'anar komai ba na ayoyin Alkur'ani. To wannan ya za a iya samu tadabburi? Yanzu misali, da za ka tsare ƙofar masallaci ka ce kowa sai ya fassara maka surar Fatiha, ba fa kai bayani ba, kawai tarjama. Tarjama shine fassarar kalma da kalma. Musulmi sai ka samu wani ya shekara 20 a cikin musulunci ko 30, wala ba zai iya wannan ba. To ya za a iya gane girman maganar da yake karantawa? Zai yi wahala ko? Yanzu kaga ko dokokin ƙasar nan, da mu da gwamnati da sauran mutane duk mun yadda akwai waɗanda suka fi mu sanin su, kuma akwai waɗanda suka fi mu tawadu'i a kansu. Na ga ko wani abu da ya rikice ma gwamnati ko wani abu mai kama da kaza, sai a ce to wannan sakin layin A kai ma ma'aikatar shari'a su fassara shi, saboda an san sun fi mu iya fassarar wannan, kuma sun fi mu khushu'i a ciki, suna da tawadu'i a kai. Ko shi yasa za ka ga daga ka ɗan yi wata magana, sai wani lauya ya fito ya ce ka karya dokar ƙasa, saboda yana mata khushu'i kuma yana mata ladabi. Ko da ku bai ma Allah ladabi, zai fito maka da wannan. Ko so kenan wanda ya san dokokin ayoyin zai fi samun tadabburi sama da wanda yana karantawa ne bai san me yake karantawa ba. Haka ne ko? Wato kuma ko a tsarin rayuwar duniya za ka ga misali, yanzu ka iya karatu kuma ka san ma'ana, ka zo kawai kana wucewa da mota, sai da ka sa su gina sai ga an rubuta "no parking", kuma ka iya wannan no parking din, ka za ka yi gaba ko? Saboda ka sani. To amma akwai wani shi kuma Allah ya tara masa kuɗi da yawa, kuma ya tara masa jahilci, kuma ga shirgegiyar mota, ga kuɗi ga jahilci, kaya guda, zai iya zuwa ya parking. To shikenan sai wani yaro ya fito da zanzaro ya ce, "Oga, no parking, kuma yanzu za mu tafi ofis." Za a je ofis a yi me? Wanda ya san dokar ya fi wanda bai sani ba tawadu'i a kanta, ko ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. So dukkan musulmi a wannan gabar muna ba shi shawara ya yi ƙoƙari ya san ma'anar Alƙur'ani. Wannan shawara ce, in ka ga dama ka ɗauka, in kuma ga dama ka bar mana kayan mu. Saboda in ka zo karantawa ka san me kake faɗa kuma wace magana kake da Allah mahaliccinka. Wannan zai baka dama ka samu abin nan, ko ka samu tawadu'i ko kushu'i. Ko kuma idan ba haka ba, abin da zai taimaka maka shine aw ma yasma'uhu min al-imam, ko abin da kake ji liman yana karantawa ka san ma'anarsa, dole zai sa ka kasare, za ka samu khushu'i a ciki. Wani abu daga cikin abin da zai taimaka maka, mala ya ce walaisa kullul khushu'i mahmuda, ba kowane khushu'i ne ya zama abin yabo ba. Akwai khushu'in da ba a bukatarsa. Fa hunaka khushu'un hadhara minhu salaf wa sumuhu. Akwai wani khushu'i ma wadda wato magabata suna tsoratar da mutane akan yinsa, shine khushu'un nifaq, khushu'i na munafurci. Qala ba'du salaf, daga cikin magabata wani yana cewa ista'izu billahi min khushu'in nifaq, ka nemi Allah ma tsari ya tsare ka daga khushu'i na munafiki. Wa ma khushu'un nifaq, menene khushu'i na munafurci? Yace an taral jasadu khashi'an, kaga jikin yayi laushi, wal qalbu laysa bi khashi, amma zuciyar ba ta da khushu'i. Wannan munafurci ne. An gane? A nan fa muna zaune, in kaga zaman da wani ya mana wata shekara can, ya zauna malam yin shuru, kuma ga carbi sai ja yake kwas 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 kwas, yana ta ja. A'a, muka rufe karatu, kafin mai addu'a ya fita. Ashe wallahi takalmin wani ya ɗauka. Wallahi malam, a nan fa masallacin, ba a wani guba muka fita, a ba takalmi. To sai muka ce kawai a yi gaggawa a bi, in dai wutacen nan suna aiki kuma za a tsaye da su, to watakila za a iya samun sa. Can ko wajen kusa da deputy gwamna office ɗin nan, kasan akwai wuta a gurin, an tsaye da mutane, sai gashi an cin masa a gurin. Wallahi kuma takalmin duka kowanne ya sa ɗaya a nan, ya sa ɗaya a nan, kuma ga khushu malam, in ka gan shi yadda ya nutsu a masallacin, wallahi kai ka ce malam shuru. To a'udhu billahi da irin wannan khushu'i. Shi yasa magabata suka ce ista'izu billahi min khushu'in nifaq, ka nemi tsari daga khushu'in munafurci. Menene khushu'in munafurci? Suka ce an taral jasadu khashi'an, kaga jiki yayi khushu'i limis, yayi laushi, wal qalbu laysa bi khashi, amma zuciya bata zama haka ba. Hadha al fi'l, wannan aiki din, huwa aqrabu ila at-takallufi wat tasni'. ولهذا لما نظر عمر رضي الله عنه إلى شاب قد نكس رأسه.
Ya ce irin wannan aikin ba wai zuciya ce kawai, mutum ne ya saka jikinsa, ya sana'antar da jikinsa haka, ya koya wa mutane, ya nuna ma kansa tawadu'in ƙarya. Ka san wani haka zai ya koyi maganganu na ladabi, duk zai ɗora ma kansa. Kana magana da shi kana kallon ladabi, kuma wallahi fakonka yake. Wataƙila 'yar wayarka da ɗan takalminka duk zai iya ɗaukewa, yana fakonka. Amma in ka ji maganarsa, to irinsa ne za ka ji an zo ana ba da labari, kai malam, idan ka gan shi wallahi mutumin kirki. To ya siffantu wannan, ya ƙware cikin munafurci. Irinsa ne Sayyidina Umar ya ga wani na kasa ra'asahu, ya yi shiru, ya sunkuya, duk maganar da ake baya magana saboda tsabar nuna ladabi. Wa qala lahu, sai Umar ya ce masa, ya haza, ya ce ya kai wannan, irfa'a ra'sak, daga kanka. Ya ce ka daga kanka. Fa innal khushu'a, ya ce shi fa khushu'i da kake jin ana magana, la yazidu ala ma fi qalbi, baya karuwa akan zuciya, iya a zuciya yake. Dan haka hakan da kai shiru, to mun san ba khushu'i ba ne kuma ba shi ba ne. Saboda haka khushu'i a zuciya yake, baya fita ma daga cikin ina, daga zuciya, ballanta na ya zo gaban ka kai shiru, kai wani abun nan, sifa ta tausayi haka, ka zama duk wanda ya ganka, jama'a, jama'a, har yau wai kana nuna ba a nan kushu'i yake ba malam. Saboda kar ka yaudare mu da wannan lafuzan. Sayyidina Umar ya gano ka tun baya ba. Faman azhara khushu'an, Sayyidina Umar ya ce, lokaci yayi ko? Faman azhara khushu'an, wadda ya bayyanar da khushu'i a gabbai haka yake nunawa a gabbai, ya bayyanar da shi alama fi qalbihi, amma ya bayyanar da khushu'in ne a gabbai ba a zuciyarsa ba. Sayyidina Umar ya ce fa innama huwa nifaqun ala nifaq, ya ce wannan munafurci ne kuma kan wani munafurcin. An gane? Saboda haka khushu'i a cikin zuciya yake, ka halarto da girman Allah, ka yi ibada yadda ya kamata. Ana ce mana lokaci ya yi, don haka nan za mu aje. Akwai asbab na alkhushu, in kun yarda sai a ci gaba, in ba ku yarda ba za mu tsallaka aya ta gaba. Yanzu dai lokacin yayi ko? To jama'a dai waccan faɗakarwar da aka yi wa mutane sai a kula dan gaskiya. Sannan kuma wallahi ina ba da shawara kowa ya ƙara gyara alaƙarsa da Ubangiji. Wannan zamanin ni na tsorita dai da al'amarin duniyar ta yi kusan tashi. Gaskiyar magana, mutumin da zai ce Allahu Akbar ya ɗirka wa mutum bindiga ya kashe shi, kuma yana Allahu Akbar. Yanzu kai da kake cewa Allahu Akbar, baka san cewa Allahn da kace akbar din ya haramta kashe mutum ba? Wannan lamarin fa jama'a, kuma duk wannan abun akan duniya ce. Hatta mai yin ya san cewa ba zai je lahira da kuɗin da yake karɓa ba, ya sani haka za a binne shi. Ya jama'a, a gyara alaƙa tsakani da Allah. Shugabanni kuma su ji tsoron Allah, su ɗauki mataki, domin mu muna ganin suna da matakin da za su ɗauka. Ku ji tsoron Allah da amanar mu da Allah ya danka a hannunku. Ku ji tsoron Allah, ɗauki mataki, domin duk wannan abin da ake za a iya yi, za a iya murƙushewa a dawo a zauna lafiya. Tunda ga ƙasashe nan duka ana kallo ana zaune lafiya, amma abin da ake anan, wato cin kashin yayi yawa. Saboda haka kowa ya ɗauki mataki na koma ga Allah, kuma duk abin da baka aminta da shi baka daina miƙa kanka, don muna da sakaci. Ko yaranka ka gaya musu daina kawai buɗe maka gida ba tare da sun san waye ba. Kwan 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 kawai sai wani ya ja ƙofa, ko a ɗauke shi ko a ɗauke ka. So a yi ƙoƙari kuma a gaya ma Allah kuma a gyara hali. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, waɗannan fitintunu muna roƙonka ya Allah, ka yi maganinsu ya Allah, ka rasar da su ya Allah. Allah, ka dawo mana da zaman lafiyarmu da amincinmu ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka ba mu waɗanda suke jagoranci ƙarfin gwiwa wajen tinkarar wannan matsala. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da tsaronka. Ya Allah, ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Ya Allah, ka karɓi wannan ibada da muke yi. Allah, ka karɓi wannan ibada da muke yi ya Allah. Ka sanya aljanna ita ce makomar mu. Ya Allah, wannan jihar tamu muna roƙonka ya Allah, ka sanya mata zaman lafiya, ka ƙara mata zaman lafiya akan wanda take da shi ya Allah. Masu jagoranci a cikinta muna roƙonka ya Allah, ka taɓa zukatansu wajen tausaya ma al'umma da kuma ɗaukan matakai da suka dace. Ya Allah, ƙasar mu muna miƙa ta gare ka, ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah, ka kawo mana agaji ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.